Bismillahirrahmanirrahim. Matar ƙanina. Kashi na 12. Tana zaune a kan gado ta rungume filo sai kuka take ya turo ƙofar ya shigo. Abin ba ƙaramin mamaki ba kuma ya ɗaga masa hankali yadda ya ga yau tana ta kuka kamar ƙaramar yarinya. Kukanta fita yake a fili sosai, gaba ɗaya jikinta ta haɗa zufa. Ya ƙaraso gurin, jikin shi a sanyaye ya zauna gabanta. Me ya same ki? Wa ya taɓo ki? Na shiga uku, Fu'ad. Ta faɗa tana kuka. Kin shiga uku? Menene? Meye matsalar ki? Ki faɗa min damuwar ki, Sumayya. Wallahi Fu'ad, ina jin Umma ko wani a cikin 'yan gidanmu ya mutu. Ni dai gida zan tafi, gabana faɗuwa yake. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru. Wallahi akwai. Tun last week nake jin faɗuwar gaba har yanzu. Na kira malam na ce ya ba Umma, ya ce min a'a, in zauna in ci gaba da karatu. Ban da yawan yin waya. Faɗuwar gaba stress ɗin karatu ne. Malam kuma ya faɗa miki haka ne saboda ki zauna ki dage, kin ga saura one year and half ki gama karatu. A'a, ni wallahi sai na je na gansu. To bara na kira shi a waya ki ji. Ta yi saurin riƙe hannun da wayar take, sai kuma ta yi saurin saki. A'a, please kar ka kira shi, wallahi zai hana ni zuwa, ka mun wannan alfarman don Allah, Fu'ad. Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Tare suka je suka nemo visa, suka yi booking jirgi har da shi. Cikin kwana 2 komai ya daidaita. A cikin jirgi ma haka ta yi ta tagumi yana hana ta, ƙarshe kuma kawai dafe kanta ta yi. Ƙarfe 12:30 na rana jirgin su ya sauka a babban airport na Abuja. Fu'ad ne ya janyo musu trolley. Tunda ta sauka ƙafarta akan step ɗin ta ji gabanta yayi mummunar faɗuwa. Haka tayi ta addu'a sannan ta ji ta ɗan samu relief. Ya bar ta ya zauna ya je ya dawo. Tunda ya tafi tunani kawai take tana ta saƙa tana kwancewa. Shekara 3 da watanni, ta san komai ya canza. Fu'ad ya dawo ya ja trolley ɗinsu ya saka a mota. Ina driver? Gani, ya bata amsa. Ina ka samo mota? Ta friend ɗina na karɓo kafin mu je Zaria saboda bana iya shiga motar haya. To ka kira malam yanzu kafin mu fara tafiya. Yayi dialing number sannan ya miƙa mata. Salamu alaikum. Fu'adu, ya kake? Wa alaikumussalam malam, Sumayya ce ba Fu'ad ba. Oh Sumayya, ya karatun? Lafiya ƙalau malam, ga mu a Abuja mun zo Najeriya. Me kuka zo yi? Ko kin gama karatun? A'a, na zo ganin ku ne. Kuma shi Fu'ad ya biye miki? To kar ku tsaya ko ina, ku taho Gombe, na san halinki yanzu sai kice sai kin je Kaduna. Ku taho nan yanzun nan, kin ji na faɗa miki. Gabanta yayi mummunar faɗuwa, zuciyarta ta ji ya fara bugawa da sauri-sauri. A sanyaye ta ce, to malam, sai mun zo. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Ta kalli Fu'ad ta ce mu je. Sun fara tafiya kenan ta ce Kaduna za mu fa. Kaduna kuma? Eh, me za mu yi a Kaduna? Ta kalle shi kuma driving ɗinsa yake ba tare da ya kalle ta ba, sai dai yana ganin duk abin da take ta gefen idon shi. Na ji kin yi shiru. Ka san ba zan iya zuwa ban ga halin da Gentle ke ciki ba. Please Fu'ad, mu fara zuwa Kaduna sai mu wuce. Okay, as you wish. Bara mu je Kaduna. Kan motar ya juya suka ɗauki hanyar Kaduna, yana ta mata hira amma da ƙyar take amsawa don hankali a tashe yake. Ya lura da sam hankalinta ya tafi wani, ga fuskarta ta bayyanar da damuwa. Don haka shi ma ya yi shiru ya kunna karatun Alƙur'ani mai girma don ya san zai rage mata damuwar. Ai kuwa a hankali ta riƙa bin Jabir cikin suratul karatun. Suna cikin garin Kaduna kawai ya lura da zufa ta tsatstsafo a goshinta. Duk da cewar ya kunna AC a cikin motar. Ya dai? Ya tambaya. A ɗan tsorace ta kalle shi sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, kawai na ji gabana ya yawaita faɗuwa. Gani nake kamar ba lafiya ba. Ya miƙa mata handkerchief cikin muryar rarrashi ya ce, calm down sister. Babu komai insha Allah, ki goge zufar fuskarki. A sanyaye ta karɓa ta goge, ita ta riƙa nuna masa hanya har suka isa cikin unguwar. Tunda suka shigo take ganin gicin motoci, ga kuma mutane a ƙasa suna tafiya. Faɗuwar gabanta ya ƙaru, ta dafe ƙirjinta, tsoro ya kama ta don ta san unguwar da wuya ka fito ka ga mutane da ba za su gaza uku ba. Wani lokacin ma babu kowa, ko ina shiru kasancewar unguwar masu kuɗi ce. Street ɗin su Arish cike yake da mutane ana ta kai kawo. Ta Ta hanga idonta ya hango mata mutanen da ke shige da fice a gidan. Da sauri ta riƙe hannun Fuad da ke driving wanda saura kaɗan ta sa su bige gini. "Lafiyar ki ƙalau kuwa?" Ya tambaya lokacin da ya ja birki ya tsaya. Kasa cewa komai tayi ta buɗe motar a gigice za ta fita yayi saurin riƙo hannunta. "Ka sake ni in je in duba, ba zan yarda Arish ya mutu ba, ba zai mutu ba, zai warke Fuad. Zan sama masa maganin cutar shi da yardar Allah." Da ƙarfi ta fuske hannun shi daga nata ta ruga da gudu, yayi saurin fitowa ya kulle motar ya biyo ta. Gudu tace ba ji ba gani, mutane sai kallon ta suke, wasu na salati, ana tunanin ko mahaukaciya ce duk da babu alamar hauka a tare da ita. A bakin gate ta ci karo da Aryan, ta yi tiris ta tsaya suka fara kallon kallo. Ƙwalla ta cika idonta ta ce, "Ina Arish, ina Gentle ɗina? Kar ka ce min ya mutu please Aryan." "Kamar yadda kike so ko? To ban mutu ba, ina nan da raina, sai dai ko yanzu zaki ƙarasa ni ban sani ba. Tunda na ga burin naki har yanzu bai cika ba." Ta ji an yi maganar ta bayan Aryan tare da fitowa fili don ta gan shi. Suman tsaye ta yi don tunda take a rayuwarta yau ce rana ta farko da ta taɓa jin daddaɗar muryar shi duk da ya furta munanan kalamai. Kusan minti 3 sannan harshen ta ya lalubo kalmar, "Ka samu lafiya Gentle?" "Na samu lafiya kuma na san ba haka kike so ba. Kin so na mutu ko?" Wasu zafafan hawaye suka zubo daga idonta ta girgiza kai ta ce, "Na fi kowa farin cikin samun la ƙarya kike makira." Ya ƙasaita cikin tsawa. Hawaye wani na bin wani a idonta ta ci gaba da kallon shi tana faɗin, "Kar ka yi min haka Gentle, don Allah." "Ki rufe min baki jahila maci amana." Ya sake dakatar da ita. Ta juya ta kalli Fuad da ke bayanta sannan ta juyo ta kalli Aryan ta ce, "Yaushe za ka faɗa musu gaskiya? Don Allah ka fitar da ni daga wannan ƙuncin, ka taimaka min Aryan, me na yi maka? Me na yi maka ka tsane ni?" Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Kin ga, bana son kina nuna kin san ni, kin gane ko?" Kuka ta ci gaba da yi jikinta na tsuma ta kasa tsayawa a tsaye ta durƙushe a nan tana kuka. Taku uku ya ƙaraso gabanta, kallonta ya yi ido cikin ido ranshi a ɓace ce, "Ina cikin farin ciki kina son ruguza min. Yau an ɗaura aure na. Ranar da kowane ango ke farin ciki amma kin zo kina son ɓata min farin ciki. Wallahi na tsane ki, na tsani ganin ki a idona." Tun kafin ya ƙarasa maganar ta miƙe tsaye cikin tsananin tashin hankali. "Kar ka min haka Arish, ni ce fa matarka ta sunna, aurenka Arish, kana nufin ka yi aure?" "Ƙwarai ma kuwa, ki daina yaudarar kanki. Ki daina siffanta kanki a matsayin matata domin ba zan iya rayuwa da fasika ba." "Ya isa haka, ya ishe ka," Fuad ya faɗa cikin zafin zuciya. Mutane kuwa duk an tattaru a wajen don dawowarsu daga ɗaurin aure kenan Sumayya ta zo. Wasu na bashi haƙuri suna janye shi amma yana faɗin sai ya wulaƙanta Fuad da Sumayya. Duk ya bi ya gigice kamar mahaukaci. Da gudu wani ya shiga cikin gidan ya kira Daddy. Aryan kuwa kallonta yake a zuciyar shi yana faɗin, "Kin ƙara kyau, komai naki ya canza. Ba zan iya bari a san sirrin nan ba, ko don kar su mamma su ga baƙina. Kin ɗan bani tausayi kaɗan." Arish kuwa sai ƙara faɗi yake, "Ke fasika ce jahila wadda bata yi amfani da iliminta ba. Dama gidanku ba masu tarbiyya ba ne." Fuad ya matso zai dake shi aka riƙe shi. "Ku ƙyale ni in masa rauni. Idan bata da tarbiyya me yasa ka haukace akan sai ka aure ta? Kuma yayanka wanda kuka fito ciki ɗaya shine annamimin fasiki, shine kuma ya ha'ince ka." Arish yayi yunƙurin zuwa gurin Fuad mutane suka ƙara riƙe shi. "Idan ya ƙara danganta yayana da mugayen kalamai wallahi sai na muzanta shi." Arish ya faɗa yana fuci. Fuad ya fusgi hannun Sumayya za su tafi tayi saurin fincikewa. "Ka sake ni Fuad, sai ya bani takardar saki kafin na bar nan. Ba zan riƙa zama da igiyar aure ba." Ya ƙara fuzzar da iska cikin ɓacin rai ya ce, "Ba zan iya jurar wulaƙanci ba. Ba zan iya zama ina gani ana wulaƙanta ki ba." Arish kallon su kawai yake yana huci, an riƙe shi sosai don kar su yi faɗa. A daidai lokacin 'yan gidan gaba ɗaya suka fito da gudu Zahra ta je ta rungume Sumayya tana kuka. Kuka sosai suka ci gaba da yi tare. Asrar ya ƙaraso gurin shi da Daddy fuskar shi sam babu fara'a. Daddy ne ya ce, "Ku shiga cikin gida." "A'a Alhaji. Dama dagewa tayi sai mun zo, rabon dai a ci mana mutunci. Amma gaskiya Gombe za mu wuce yanzu. Dama shigowar mu kenan Najeriya muka iso nan." Fuad ya faɗa fuskar shi sam babu annuri. Ya kalli Sumayya ya ce, "Ku shiga 'yata, mutane kar a yi ta magana don Allah." Bata ko kalle shi ba ta ci gaba da kuka, ji take ba za ta iya shiga ba. Tana gani idan har ta bar nan ita da Kaduna har abada, dama aure ne ya kawo ta.
Daddy ba za su shiga ba su tada mana hankali daga dawowarmu daga wurin ɗaurin aure. Aryan ya faɗa yana muzurai. Babu inda za su shiga, gidanmu tattare yake da masu tarbiyya, amma wannan jahilar wallahi ba za ta shiga ba. Arish ya faɗa yana nuna Sumayya da yatsa. Momi ce ta fashe da kuka, duk aka juyo ana kallon ta. Ta zo ta riƙe Sumayya tana faɗin, na jawo miki, ni ce silar faɗawarki ga halaka, ni ce na saka ki a ƙunci. Kawai sai gani aka yi ta silale ta faɗi ƙasa. Babu shiri aka ɗauke ta aka shiga cikin gida, dole ta sa Sumayya da Fu'ad suka shiga. Ita ta amshi ruwan da Asrar ya kawo ta yayyafa mata, ta tashi ta kalli Arish da ke gefenta ta sake fashewa da kuka. Zara, Asiya, Asrar dukkansu suka fara kuka. Sumayya ta saka hannu tana goge ma Mamma hawaye tana faɗin, baki da laifi Mamma, don Allah ki daina kukan nan saboda kina ƙara karya min zuciya. Ina ganin kamar na aikata babban zunubi da Allah ba zai yafe min ba. Mamma, ki ɗauka komai ya wuce. Na yarda da cewa wannan ita ce ƙaddarata. Zan tafi, ba zan sake dawowa ba bare hankalinku ya tashi. Don Allah ni ma ku yafe min kuskuren da na yi muku, don idan har na bar Kaduna ba zan sake dawowa ba. Na roƙe ku da ku goge tarihin rayuwata a zukatanku. Don na san duk sanda kuka tuna za ku ƙara tsanata ne. Amma idan kuka manta da ni komai zai shuɗe. Ina ma Yaya Arish da matar shi? Fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya. Ta faɗa tana matsanancin kuka. Wannan karon kuwa ba Hajiya Karima ba, ba Daddy ba, hatta Sumayya namesake ɗinta da bata san komai ba sai da ta yi hawaye. Ta miƙe tsaye da idanunta sun gama ƙanƙancewa sun yi jajir, ta kalli Fu'ad ta ce, ka tashi mu tafi. Mamma ta yi saurin riƙo ta ta dawo da ita ta zaunar. Ki yafe min Sumayya, don Allah ki furta in ji. Na yafe miki duk da baki min komai ba. Kin juri wahalhalu da yawa a gidan nan duk saboda ni. Kin so ni kamar yadda kika so Arish. Kin kula da ni kamar yadda kike kula da kanki. Godiya ce tsakanina da ke. Ta tashi ta nufi inda Asrar yake yana ta share hawayen fuskarsa, ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, ina alƙawarina? Ya kalle ta ya kasa cewa komai har sai da ta sake maimaita sannan ya ce, ya ƙi bani Sumayya, na rasa yadda zan yi da shi. Durƙushewa ta yi da gwiwoyinta a gaban Arish cikin kuka ta ce, zan tafi, amma har yanzu da igiyar aurenka a kaina, don Allah ka taimaka ka tsinke ko na samu sassauci. Cikin shouting ya ce, dalla malama ki matsa daga gurina, na tsane ki, na tsani ganinki. Wallahi ƙyanƙyaninki nake ji saboda ke ba mai tsarki ba ce. Duk da haka don Allah ka furta in ji, ka furta ka ce ka sake ni. Hannu biyu ya sa ya hankaɗa ta, ta yi saurin dafa kafet ɗin. Cikin matsanancin kuka ta ce, ka ha'ince ni, Allah zai saka min. Ka bar ni da igiyar aurenka, kada ka manta akwai igiyar ka uku a kaina. Ka ƙi raba ni da su, ni dai na san ban ci amanar ka ba. Allah ne shaida. Ya yi tsaki ya kau da kai. Fu'ad ya yi saurin tasowa ya fusge ta da ƙarfi ya fita, suka rufa masu baya, amma Mamma da Daddy, Hajiya Karima da Arish ba su fita ba. Asiya ta yi saurin shan gabansu ta dafa Sumayya ta ce, ki ɗau dangana ki cire damuwa a ranki please. Zahara kuwa kuka ya hana ta cewa komai. Ta kalli Aryan ta ce, akwai Allah kuma zai saka min. Na fi ki sanin akwai Allah tunda na riga ki zuwa duniya. Ta kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ta fita da sauri tana kuka mai tsanani. Mutanen da ke waje sun yi cirko-cirko suna ganin fitowarta suka tsaya kallon ta. Kowa tausayinta yake yadda kamanninta suka canza lokaci guda. Suna cikin tafiya tana ta kuka, ya rasa yadda zai yi. Driving yake amma gaba ɗaya ta ɗaga masa hankali. Ta ɗan yi shiru tana shashsheƙar kuka, sai ji yayi ta ja dogon numfashi ta zube a jikinsa. A gigice ya taka birki ya tsaya a tsakiyar titi. Ya ma manta bai yi fakin ba, ya manta inda yake, jijjiga ta kawai yake amma ba ta motsi. Sumayya, don Allah kar ki mutu, ki rufa min asiri ki tashi please. Gaba ɗaya ya haɗa gosulo sai horn ake zabga masa amma bai ma san ana yi ba. Cikin zafin rai wani mutum ya fito motar shi zuwa gurin motar Fu'ad. Cikin zafin rai ya yi knocking glass ɗin motar. Da ya lura Fu'ad baya da niyyar buɗewa, kawai ya kama murfin motar ya buɗe. Haba malam, wannan wani irin rashin mutunci ne da son zuciya. Ka duba fa ka ga yadda ka haɗa gosulo a gurin nan kuma ana maka horn ka mayar da mutane shashashai. Kafin ka ce mai har gurin ya cika da mutane, kowanne yana faɗar albarkacin bakinsa. Wasu kam har suna neman dukan shi. Shi dai kawai haƙuri ya ba su tare da faɗin ruɗewa ce ta saka shi yin haka. A gigice ya tashi motar da gudu, tambaya yayi aka nuna masa wani private hospital don shi ba ko ina ya sani a Zaria ba ma, talk less of Kaduna, tunda shi ba wani zama yake a ƙasar ba. 2 hours later.
Allah sarki Fu'ad, duk wanda ya gan shi a lokacin nan zai tausaya mata. Ya shiga damuwa sosai, ga zaryar siyo magunguna idan babu a famasi ɗin cikin asibiti. Gashi bai saba da wahalhalu ba. Shi yasa duk ya bi ya ƙwanjame ya rame cikin hours da basu wuce guda 3 ba. Yana tsaye a ofis ɗin likitan ya kasa zama ma, kawai yana son jin sakamakon gwajin da aka yi mata. Ka zauna in yi maka bayani. Likita ya yi magana. Ido kawai ya tsira wa likitan na tsawon mintuna sannan ya ce, "Doctor, don Allah ka faɗa min halin da Sumayya take ciki. Wallahi hankali na ya tashi, ga shi malam sai kira na yake na kasa ɗagawa. Dan ban san me zan ce mashi ba. Kusan awa 5 kenan da gaya masa mun taho Gombe. Yanzu a ce mun zo kuma ba mu ƙarasa ba." Doctor da kanshi ya tashi ya janyo shi ya zaunar da shi. Ka kwantar da hankalinka, ka ji? Ta yaya hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in ban san halin da Sumayya ke ciki ba? Komawa kan kujera ya kalle shi ya ce, "Ya kuke da ita?" Shi ya ɗan yi na second sannan ya ce, "Ƙanwata ce kuma ita ce matar da zan aura. Amma ko za ka iya faɗa min damuwarta?" Gaban shi ya yi mummunar faɗuwa, a sanye ya kalli doctor ya ce, "Abin sirri ne doctor. Damuwa ce wadda babu za a yi dole sai ta shiga cikinta. Ai kuwa kuna gab da rasa ta." Da sauri Fu'ad ya miƙe tsaye cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Ban gane ba doctor." "Ina nufin idan ba ku yi maganin damuwarta ba, to za ku iya rasa ta. Dan za ta iya mutuwa saboda ɗazu da kawo ta na duba jininta na ga ya hau 140, yanzu kuma har ya ƙara zuwa 160/90. Ya kamata ku gaggauta samo mafita." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Fu'ad ya yi ta nanatawa. Shawarwari doctor ya bashi yadda za su magance mata wannan matsalar. Gashi dole kwanan asibiti ya kama su, sannan ya rasa ta yadda zai kira malam ya faɗa masa abin da ke faruwa. Yana cikin wannan tunanin ya ji kira ya sake shigowa wayar shi. Malam, sunan da ya bayyana akan screen ɗin. Gaban shi ya ci gaba da faɗuwa har sai da ta ƙase sannan ya kira. Salamu alaikum. Fu'ad, kuna ina ne? Hankalinmu ya tashi, mun ji shiru, gashi har yamma na shirin yi. Ji yayi kamar ya faɗa masa gaskiya amma sai ya fasa. Malam, wallahi har mun ɗauko hanya aka kira ni a waya. Mariƙiyata babu lafiya, shi yasa muka wuce Zaria. Amma insha Allahu muna hanya gobe ko jibi. Allah sarki, Allah ya sa kafara ne ya kuma sauwaƙa mata. Amin malam, mun gode. Ina Sumayyar? Ba ta mu gaisa. Gaban shi ya faɗi cikin rawar murya ya ce, "Malam, na fito ne zan je kemis, Sumayya kuma tana can gida. Amma in na koma zan bata." Malam har ya so ya gane dan kawai sai ya ce, "Ka faɗa min gaskiya Fu'ad, don Allah ka tsare mana mutuncin ƴarmu kamar yadda ka ɗau alƙawari." Insha Allahu malam. Ka duba mai jiki, za ta ci, mun gode. Haka suka yi sallama ya ƙasa sai yake jin dama ya faɗa musu gaskiyar. A ɓangaren su Arish kuwa, tun bayan fitar Sumayya ya shige ɗaki ya kwanta yake tunani barkatai, gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa. Duk ilahirin gidan haka suka yi fuska babu fara'a. Zahra kuwa ɗaki ta shige tana ta dirzirar kuka kamar wadda aka yi wa mutuwa, haka dai ake bikin kawai saboda an riga da an fara. Ashaq da ya dawo ya ji labarin abin da aka yi, babu abin da ya ƙara ji irin tsanar Sumayya. Ya kuma kirawo Ilham ya faɗa mata duk abin da ke faruwa. Shi kaɗai ya riƙa yin komai, shi yasa aka je aka tura Rifat ɗinsu, nashi da na Aryan da na Arish, don shi ma Aryan ya dawo Najeriya gaba ɗaya. Kuma duka matan yau za su tare a gidan. Idan ka ɗauke Bilkisu matar Aryan, ita sai gobe za ta zo ƙasar, don a can ya baro ta. Kowa flat ɗinsa tsaf, jiransa kawai yake don Daddy ya zuba furnitures da komai na gidan. Amare daga su sai lefensu za su shigo cikin gidan. Asibiti, ana gab da kiran sallar Magrib Sumayya ta buɗe ido. Zumbur ta miƙe zaune ta kalli ɗakin da ta tabbatar asibiti ne. Na shiga uku, ina Fu'ad? Yanzu me za su ce wa malam? Na saka Fu'ad a damuwa. Ta sako daga gadon kenan ta turo ƙofar ya shigo. Hannun shi riƙe da manyan ledoji, yayi saurin zuwa ya ajiye a gefen sannan ya ƙaraso gurinta. Kin tashi? Sannu, bara na kirawo doctor. Ya juya da sauri ya fita, ita kuma ta bi shi da ido. Me ya ramar da kai lokaci ɗaya Fu'ad? Kalli yadda ka koma? Ta faɗa a zuciyarta. Bayan doctor ya dudduba ta ya ce wa Fu'ad ya same shi a ofis. Gaban shi yayi mummunar faɗuwa, gaba ɗaya zuciyar shi ta karaya. Doctor na fita ya juyo ya kalle ta har zai yi magana sai kuma ya juya zai bi doctor. Ta yi saurin riƙo rigar shi, ya juyo ya kalle ta ya ce, "Bara na je na dawo, kin ji?" Ta girgiza kai alamar a'a. Me kike so? A hankali ta ce, "Fu'ad, malam ya kira ka?"
Eh, amma na ce masa muna Zaria gidanmu. Bara na je na dawo, please. Ta saki rigar shi ya yi tafiyarsa. A ofis ya samu doctor zaune ya dafe kansa. Fuad na turo ƙofa ya saurin kallon shi. Yau kam ya zauna a kujera sannan ya ce, "Doctor, lafiya? Ina so ka kwantar da hankalinka kuma ka nutsu kafin in faɗa maka abin da nake son faɗa maka. Sannan ina so ka zama mai haƙuri da juriya." Tsaye ya miƙe cikin kaɗuwa ya ce, "Doctor, kar ka ce min Sumayya mutuwa za ta yi." To masu sauraro, za mu dakata a nan. Saurare mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.